Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Bahaguwar Rayuwa, kashi na 11, na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. A kwana a tashi zama ya zama, sai dai babu wani jin daɗin aure a gare ni. Kullum zaman haƙuri nake yi, gara ma da zaman gidanmu mai wahala da wannan zaman hukuba da nake cikin shi a yanzu. Ko ba komai a gidanmu ina ganin iyayena, ina jin daɗi da 'yan uwana. Ko haka zan wani ban yi magana da kowa ba na tsawon kwanaki ina dai cikin gidanmu. Sai da na cika wata 2 cir a gidan, ranar nan ya ce in shirya za mu tafi gidansu. Da farko murnar zuwa ne, sai kuma na tuna abin da 'yan uwanshi suka yi mani, sai murnar ta koma ciki. Don yanzu ma ban san da abin da zan je na tara a gidan ba. Sai dai na sa a raina cewa zan kama kaina. Ba zan shiga sha'aninsu ba. Na shirya cikin cotton ɗin lace light green mai 'yan duwatsu ƙanana, sai hijabi na da na saka. A falo na same shi yana jiran fitowata. Simi-simi na fito tare da cewa gani yaya. Miƙewa yana ƙare min kallo muka fita. Na san kwalliyar ta ce bata yi mishi ba. Dan shi idan ta tashi ce bai ƙi a ce na fita ba hijab a jikina ba. Ko na yafa a ɗan mayafi a kafaɗa ta mu fita. Ya fi son na fito a 'yar bariki sahihiya tamkar shi. Mun shiga kwanar gidan, tun daga nesa muka hango jama'a masu sayan abinci sun cika wurin. Sai da ya ɗan ja mota ya tsaya nesa da gidan nasu. Cikin wata murya ya ce, "Ki saurare ni da kyau ki ji me zan faɗa miki." Hakan da na ji ya sa na nutsu ina sauraren shi. Ya ce, "Ba na son na ga kin fito waje inda suke sana'a su ɗin nan. Ki tabbatar kina sanye, kuma idan kin fito ki tabbatar kina sanye da wannan abun har mu fito." Yana nufin hijabi kenan. "Idan kika yarda na ganki wurin wannan sana'a sai ranki ya ɓaci, ki kama kanki da ɗabi'un wurin nan." A sanye na amsa mishi da to, ya tada mota muka ƙarasa a gidan. Maza da mata ne a wajen, sai cin abinci suke yi, tuwon shinkafa miyar ganye. Sai kamshi ne ke tashi. Tunda muka tsayar da motar mu 'yan wurin suka sako mana idanuwansu da kallo, maza da mata 'yan duniya. Na aka fara yi mai kirari da sunan shi na 'yan bariki, ni dai ɗaga kafa kawai nake yi. Amma ji nake kamar za a ce ke in sheka da gudu. Wata rumfa muka nufa inda gwaggonta take ciki. Ga 'yan matanta nan gefe ɗaya da gefe ɗaya sai ƙidaya kuɗi suke, sun ci kwalliya sun ƙure a daka. Duk yawan taron nan da ke cikin rumfar bai hana ni zuwa gabanta na durƙusa in gaishe ta ba. Sai cewa ta yi, "Yau kuka ga dama zuwa kenan ku gaida ni. Ko da yake ba ki da laifi, ga mai laifin nan gabanki." Bai ba ta amsa ba, wata mai ɗan buje ta zo ta rungume shi, sai ya ja hannunta suka waje suna riƙe da junansu. Nauyi da kunya ne suka kama ni. Ta ce, "Tashi ki zauna." Dan ɗan duniya ya haɗu da mashiririciya irin sa ƴar uwarshi. Na juya inda Sadiya take ina gaishe su, don ko banza sun girme ni ga shekaru. A daƙile ta amsa min gaisuwa, sai ga wata 'yar fara ita ma da ɗan buje ta zo da hausarta ta gwarawa. Tana cewa, "Wannan ce amaryar tamu? A gaskiya Hard guy ya iya zaɓen mace. Allah ya sa a zauna lafiya, amarya sai haƙuri da mutumin fa, domin ya ganki yarinya karama, shi ko gashi tsohon tuzuru." Cikin wata irin murya gogo ta ce da ita, "Salima, me haka? Ba fa na so." Sai Salima ta ce, "Sorry ma." Na ce ashe su gogo tsofaffin yan bariki ne har da turanci an iya. A raina nake faɗa haka. Wata 'yar bakar mace ce ta zo ta katse min tunanin da cewa, "Wai ki shiga ciki," in ji Hard guy. Sai na tashi na bayanta, ina ji Habiba na mata magana, sai dai ban fahimci me take faɗa mata ba. Ina nan zaune sai ga ta dawo tana cewa, "Me za a kawo miki ne?" Murmushi ne na ce, "A bar shi, na gode, a ƙoshe nake." Sai mamakin wannan rayuwa nake. Mace da aurenta ta tara ƙananan yaran mata a gida ana sharholiya wai da sunan neman kuɗi. Zuwa can ta dawo ɗauke da abinci a cikin tire tana cewa, "Ya ce in kawo miki, wai kin daɗe baki ci abincin Hausawa ba." Ta sauke tire ɗin, na ga tuwon shinkafa ne da miya alayyahu. Ya ji agushi da naman shanu. Ta ce da ni, "Ko ba kya cin wannan, a kawo miki miyar yauƙi?"
Murmushi ne mata na ce, "A'a, bar shi kawai. Wannan ma na gode." Ai sai ta kashe murya tana ɗan waige-waige. Ta ce, "Mijinki ne ya saya miki. In dan na Hajiya ne, har ki zo ki tafi ba za ki ci komai a nan ba. Kin san ta da shegen son kuɗi, ko da yake ke ba kuwa ce a gidan, ba ki san komai ba tukunna." Tun tafiyar ta ina zaune ni kaɗai, ban kuma taɓa abincin ba, duk da ina son ci. Can sai ga ta da ɗauke da kwalbar Coke a hannunta mai sanyi, ta dire min ta ce, "Kina nan zaune ke kaɗai, yi haƙuri dan Allah, Hajiya ba za ta taso yanzu ba sai ta ƙare cinikinta." Ina nan zaune sai ga Sadiya, ita ta fara shigowa gidan daga wurin sana'arta, ta ce, "A'a, kina nan zaune ashe." Murmushi ne mata kawai, sai ta ɗan fara rage kayan jikinta. Zuwa can ta kai kallo ga abincin da ke ajiye a wurin. Ta ce, "A'a, baki ci abincin ba ne? Ai ko dai da kin ci abincin ki, don mijinki yau yana can ya sami 'yan matan kulob suna sharholiyar su, dama ya daɗe bai zo ba sai yau." Wani iri na ji a raina, amma na dake a fili cewa ne abin da suka saba yi ne, hakan ya zama musu jiki ko? Ko bata fahimci me nake nufi ba ne, sai na ji ta ce min, "Bari in ɗebo mai zafi na zo mu ci tare, tunda na ga kina jin kunyar cin abincin." Na ce, "Ai da kin bari na ci wannan ɗin." Bata saurare ni ba ta fita, sai ga ta da wani abincin. Wannan karan miyar ɗanyen kuɓewa ce ta ɗebo mana. Tare muka zauna muna cin abincin muna hira. Sai na fahimci ba ta da matsala ita, har take cewa da ni takan so zuwa gidanmu, amma sai take tsoro. Kamar na ce mata tsoron me kike yi, sai kuma kawai na ƙyale ta. Nan na taya ta kunce kanta da ya tsufa da kitso, ne mata wani kitson. Duk wacce ta shigo ta samu muna kitson sai ta yaba da kyan kitson da ne mata. Nan suka yi ta faɗan za su zo in musu kitso a gida. Su ma Sabiba dai haka ta ce, duk da dai ko kallo ban ishe ta ba, sai wani yatsu ne fuska take yi. A wurinta nake ji wai yaya Sa'adu ya tafiya, dama shi ba mazaunin gida ba ne. Yana zuwa ƙasar Ibo ne neman kuɗi, a can yake neman kuɗinsa. Zuwa can gwaggona ta shigo lokacin ta gama cinikin nata.
A lokacin shara nake yi, domin su ko lokacin shara ba su da shi, kullum ana waje ana neman kuɗi. Komai kace-kace yake a gidan. Nan na share wajen tas, na wankewa na wanke. Sai da ta samu wuri ta zauna a ɗakin nata wanda na share, tana ta kalle kallon ɗakin. Ta kwala mini kira, ina bakin famfo na amsa na zo. Na durƙusa gabanta, sai ta ce da ni, "Kwanaki na aika yaran nan gidanku, kika yi musu rashin mutunci su da gidan ɗan uwansu ko? Ni har na aika a dubo mini ɗana, amma ki ce wai bacci yake yi, ba za ki tashe shi ba. Har yaushe kika san daɗin miji, ke ga mai miji ko?" Sai da Sadiya ta ce, "Mama fa na faɗa miki fa ba haka ta ce ba." Ta ce da Sadiya, "Ke rufe mun baki. Yar uwar taki ce za ta yi mata ƙarya ko menene? In dai zuri'ar Rabi ne, wani irin tuku ne ba su iya ba? Matar da kullum cikin ƙulla sharri take ga kishiyoyinta, ta hana su sakada cikin gidan." Na ɗago kai na kalle ta don jin kalaman da ta faɗa game da mahaifiyata. Sai ta ce, "Imana, ko kina nufin ban san shirin da kuka yi a kaina ba ne da shi? Kan cewa za ki zo ki mallake min ɗa sai abin da kuka ce ke da uwarki. Ko?" Na dukar da kaina, hawaye yana tsaya min a fuskata ganin ina kuka. A hasale ta ce, "Ƙarya na faɗa ne ko kina nufin ne muku sharri ne?" Na ce, "Haba gogo, wallahi ban san komai akan hakan ba." Habiba ce ta tsagal ta ce, "Wallahi ƙarya kike yi. Ai ina jin ki ranar ɗaurin auren kina faɗa, kuma irin huɗubar da uwarki take miki kenan." Ita ta faɗa, Habiban ta faɗa, haka suka sa ita ta faɗa, Habiba ta faɗa. Haka suka sa ni a gaba da zagi kamar ba ƴar uwarta nake ba. Shi baba na yi mata halacci, ita kuma tana yi mishi son ranta. Kwatsam sai gashi ya faɗo ɗakin kamar wanda aka turo. Ganin yadda nake kuka da rantsa-rantsa a gaban mahaifiyar shi da Habiba. Ga Habiba tana ta yanka mini zagi. Cike da mamaki yake kallon su, ya kalle ni yana son jin abin da ya faru suke min wannan masifar. Sadiya ce ta fara mishi bayani, sai uwar ta katse ta. Jikin shi ne ya sanyi ganin yadda nake kuka da rantsuwa, sai zagi suke zuba mini. "Ke tashi mu je haka nan," ya ce da ni. Ya dubi uwar ya ce, "Mu za mu tafi tunda ban ga amfanin hakan da kuke yi ba." Simi simi na jawo hijabi na da ke rataye a igiya na saka, ina faɗin sai an jima.
Gogo ko sai faman fada take yi, sai cika take yi tana batsewa. Nan ya biyo ni a baya, ran shi yana matuƙar ɓaci. Ya sani sarai Safiya ba za ta yi wa 'yan uwan shi haka ba. Sharri yaran suka kulla min wurin uwarsa, uwar tasu. Tun ranar da ya zo ta faɗa mai ya same ni da magana, ne mishi bayanin komai kuma ya yarda. Ni kam sai faman kuka nake ina tunanin tunani a raina. Wannan wace irin kiyayya ce haka? Mene mata a rayuwa da take shirin saka ni cikin damuwa? Har muka isa gida tunanin maganganun su nake a kaina. Mene mata ne? Sun fi son su riƙa gani na cikin hukuba? Can na nisa na ce Allah ya kyauta. Allah kuma ya shirya su, abin da zan musu kenan. Na share hawaye na na miƙe zan shiga wanka bayan mun dawo cikin gidan. Shi kuma faɗi yake yi, me ya haɗa ki da Sabi ba ne? Na ce babu komai. Ni dai na san ban yi musu komai ba. Wani kallo ya muni na sama da ƙasa ya ce zan bincika, idan ke ce baki da gaskiya za ki gane kuranki. Yana fita gidan gwaggon ya koma. Har lokacin tana nan zaune ta cika fam. Domin Habiba ta zuga ta sosai kuma ta zugu. Ya ce momi, me ke faruwa ne tsakaninku da yarinyar nan? Ina ke kika haɗa wannan auren bai dace ba kuma akwai matsala a tsakaninku tun yanzu. Cikin fada ta ce ka ga rufe min baki, dan wa nake faɗan? Dan kai nake duk mugun nufinta a kanmu da kai mun sani, duk sharrin da aka kulla a zuwa mana ai gashi nan ya fito fili yanzu ina gani. Mummy, har wani hali ke gare ta wanda ba ku sani ba? Ta ce kai na za ka sani tun da ɓoye ake yi don a mallake ka tare da 'yan uwanka. Ni ko kowa ya ci tuwo da ni miya sha. Munafuka sai ta dinga yin abu sumi-sumi da ita, wai ita ta ƙwarai. Mugun hali ne a tattare da ita. Nan ta shiga ɗura mai aƙidar banza da yi mai famfo. Domin son ya gano abin da wai nake son kulla, ina son in cinye abin hannun shi ne na kuma gudu ko in kashe shi. Tun bai ɗauka ba har ya fara ɗauka yana cewa ai ko za ta gamu da ni. Dama ni ban yarda da wannan yarinyar ba sam. Sai da ya biya wurin abokan shi ya dawo gida misalin ƙarfe 9 na dare. Ya tarar da ni na fito daga wanka. Ai kuwa ya faɗo min ɗaki cike da masifa. Ke mara mutunci, dama na faɗa miki in na bincika na ji baki da gaskiya zan ɗauki mummunan mataki a kanki. Wato kun haɗa baki da iyayenki ki zo a ha'ince mu ko? Idanuwa na ne suka kaɗa suka yi jajir na mamaki da takaici suka rufe min zuciya. Wai turo ni aka yi an ga kuɗin banza a zo a ci. Daga ƙarshe in kashe shi. A hasale na bashi amsa da cewa kai dan Allah ina kuɗin yake da za a turo ni tun daga arewa na zo na ci kuɗin? Kai kuɗi ya rufe wa ido, kuɗin da ana nema amma kamar ba nema ake yi ba. Kafin ƙarasa magana ta sai ji ne ya kai baki na naushi. Sai da na ga wuta ta gifta, na duka tare da dafe fuskata. Na dago na ce ka doke ni akan gaskiya ta ko? Ban ƙarasa ba ya shiga duka na ta ko ina. Bai daina ba sai da ya ga ya bar ni kwance a ƙasa. Lokacin ya fito daga ɗakin yana mai da numfashi ya nufi ɗakin shi. Kuka ma kin zuwa min yayi. Domin na daɗe duke a wurin. Da ƙyar na tashi na kai bakin gado, a haka na haye gadon na kwanta. Cikin dare zazzaɓi ya rufe ni mai ƙarfi saboda zafin dukan da na sha. Da safe har ya fito ban fito daga ɗakina ba. Ya leƙa ko na gama abin karyawa sai ya ga babu komai. Shigowa ɗakin yayi da niyyar yi min faɗa, nan ya same ni cikin bargo ina rawar sanyi. Zazzaɓi mai ƙarfi ya rufe ni. Da zumar faɗa ya shigo ɗakin, amma yanda ya same ni ina makyarkyata sai ya ja ya tsaya. Ya daɗe tsaye yana kallo na, ya juya ya fita. Zuwa can sai gashi da paracetamol da robar ruwa ya kawo mini. Da ƙyar na tashi na sha sannan na koma na kwanta. Wasa-wasa dai sai da na kwana 3 kwance ina jinyar dukan da ya min. Tun wannan lokacin gabaki ɗaya zaman ya ƙarasa lalacewa, komai ya jagule min. Na zama sha duka, da daddare kuma ya je yawon shi ya dawo a cikin maye zai neme ni. Idan na ki kuma zai mun mugun duka, daga ƙarshe kuma ya yi abin da yake so. Gari kuma ya waye in tashi in girka mishi abin da zai ci, domin cikinsa giya ta yaye mishi. Da ya tashi babu abin da yake nema sai abinci mai ɗan nauyi da zai cika a ciki da shi. Idan ya gama kuma wani lokacin ya ƙara jibgata. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.